Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sallah kuma barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon taya murnar sallar Idi ƙarama ga musulmin Najeriya. Har wa yau za ku ji cewa al'ummar musulmin Jos sun gudanar da sallar Idi a birnin cikin lumana. Sannan za ku ji cewa Sanata Ndume ya soki matakin gwamnonin kudancin Najeriya na hana kiwo a fili. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa hukumomin Gaza sun tabbatar da hallaka wasu sojojin Isra'ila bayan da suka harba musu rokoki. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar kula da wasan ƙwallon ƙafar Turai wato UEFA ta fara ɗaukan matakin ladabtarwa kan ƙungiyoyi ukun da ke ci gaba da shirin samar da gasar Super League. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna matuƙar jin daɗinsa ganin yadda shagulgulan ƙaramar sallah suke nuna 'yan uwantaka, zaman lafiya da soyayya tsakanin Kiristoci da Musulmi. Shugaban ya ce ganin yadda Kiristoci ke nuna kulawa ga 'yan uwansu Musulmi a lokacin azumi ta hanyar shan ruwa tare da kuma ba su kyaututtuka yana sa shi farin ciki. Shugaban ya bayyana hakan ne a cikin saƙon barka da sallah da ya fitar ta hannun mai magana da yawun shi Garba Shehu a birnin tarayya Abuja a ranar Laraba. Shugaban ya ƙara da cewa abun farin ciki ne yadda Kiristoci ke yi wa Musulmai fatan alheri, a wani lokacin ma su sha ruwa tare da su tare da ba su kyauta a lokacin watan azumin Ramadana. Al'ummar Musulmin Jos, babban birnin jihar Plateau, sun bi sahun takwarorinsu na sauran jihohin Najeriya da ma faɗin ƙasar wajen gudanar da sallar Idi ƙarama. Idan za a iya tunawa dai, a ranar Talata ne mai alfarma sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya, Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, ya sanar da rashin samun sahihin labarin ganin wata a ƙasar, wanda ya sanya shi umurtan al'ummar Musulmi da su cika azuminsu zuwa kwanaki 30 tare da gudanar da sallan Idi a ranar Alhamis. Wakilan tashar Unity TV da Rediyo sun zagaya wasu daga masallatan Idin da ke birnin Jos, a inda suka ruwaito mana cewa an gudanar da sallar Idin lami lafiya cikin farin ciki da annashuwa. A masallacin Idi da ke anguwar Ali Kazaure a nan birnin Jos, wakilinmu Shamsuddin Kabir Bashir ya rawaito mana cewa babban limamin garin Jos, Sheikh Lawal Adam, wanda ya jagoranci sallar, yayi addu'an Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, sannan ya umarci al'ummar musulmi da su ci gaba da yi wa Najeriya addu'o'in zaman lafiya da ci gaba. Haka ma a masallacin Idi na AA Rano, Ibrahim Idris Badamasi da ma Haruna Umar sun rawaito mana Sheikh Dr. Abdulrahman bin Zakariya yana kira ga al'ummar musulmi da su yi riko da sada zumunci, sannan kuma a nisanci manyan zunubai, yana mai kira ga matasa da su yi amfani da ƙuruciyarsu wajen amfanar da kawunansu. A masallacin tashar Bauchi da ke nan birnin Jos, wakilinmu Awwal Ibrahim GSM ya rawaito mana Sheikh Jafar Hussein da ya jagoranci sallar yana mai addu'an Allah ya maimaita mana tare da yin addu'a ga dokacin musulmi a duk inda suke. Sallar Idi dai na daga cikin sunnonin Annabi Muhammad, wanda a duk lokacin da aka kammala azumin watan Ramadana kuma a duk shekara akan yi shagulgula tare da yin dafe-dafen kayan abinci kala-kala domin murna da nuna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ali Ndume, sanata mai wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa, ya soki hukuncin gwamnonin Kudu na haramta kiwo a buɗe tare da hana yawon shanu a ƙasa. Gwamnonin sun yanke wannan hukuncin ne a wani taro da suka yi a jihar Delta a ranar Talata, kamar yadda suka ce haramta kiwon zai hana faɗace-faɗace da ake yawan samu tsakanin manoma da makiyaya, kuma hakan zai inganta tsaron yankin. Amma a yayin jawabi ga manema labarai a birnin tarayya Abuja ranar Laraba, Ndume ya ce gwamnonin sun fara neman ɗorawa wasu laifi a yayin shawo kan matsalarsu. Rundunar Sojin Najeriya ta kama Awurum Eze, babban mataimakin kwamandan Eastern Security Network ESN a taƙaice, wata rundunar jami'an tsaron haramtacciyar ƙungiyar nan ta Biafra wato IPOB. Mai magana da yawun rundunar soji Muhammad Yarima shine ya bayyana haka a ranar Laraba. A cewarsa, Mr. Eze shine mataimakin Ikonso, kwamandan ESN wanda aka kashe a musayar wuta da jami'an tsaro kwanakin da suka gabata. An rawaito yadda wata tawagar jami'an tsaro da ta haɗa da jami'an soji, 'yan sanda da kuma jami'an farin kaya wato SSS sun mamaye hedkwatar ESN ɗin. Aƙalla mutane 11 ne suka mutu a musayar wutar da suka haɗar da jami'an tsaro huɗu da kuma wani mutum da aka bayyana a matsayin babban mataimakin kwamandan ƙungiyar ta ESN. Cewar hukuma, an kashe Mr. Ikonso a wata musayar wuta da jami'an tsaro tare da wasu kwamandojinsu guda shida. Hukumomin tsaro sun zargi ƙungiyar wanda ke son a ba su ƙasar Igbo mai cin gashin kanta da hannu wajen kai wa jami'an tsaro da wasu muhimman wurare hari, amma IPOB sun ƙaryata zargin kai har-haren. An kashe jami'an tsaro da dama a har-haren da ake kaiwa kudu maso yamma da kudu maso gabas kan jami'an tsaro da muhimman wurare. A wata sanarwa a ranar Laraba da ta gabata, sojoji sun ce Mr. Eze na ɗaya daga cikin manyan masu ɗaukan nauyin hare-haren da ake kaiwa kan jami'an tsaro a jihar Imo. Sanarwar har wa yau ta kuma ce Mr. Eze da Ikonso suna da alaƙa ta kai tsaye da shugaban ƙungiyar ta IPOB wato Nnamdi Kanu. Rumbun samar da wutar lantarki a Najeriya ya sake lalacewa, abin da zai sake ta'azzara ƙarancin wutar a jihohin ƙasar. Lalacewar ta faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar Laraba, kamar yadda kamfanin rarraba lantarki na Transmission Company of Nigeria TCN a taƙaice ya tabbatar cikin wata sanarwa. Transmission Company of Nigeria wato TCN ta bayyana cewa da misalin ƙarfe 11:01 na safiyar Laraba 12 ga watan Mayu ne aka samu lalacewar layin lantarki gaba ɗaya sakamakon lalacewar wani rumbu daga cikin layukan. Su ma kamfanonin dillancin wutar na KEDCO da Kaduna Electric sun tabbatar da faruwar matsalar, inda suka baiwa kwastomominsu haƙuri. TCN har wa yau ta ce nan take ta shiga aikin shawo kan matsalar, sai dai bata bayyana tsawon lokacin da gyaran zai ɗauka ba. Yayin da mabiya addinin Musulunci ke shagalin zagayowar ƙaramar sallah wato Idul Fitr, muƙaddashin sifetan 'yan sanda na ƙasa Usman Baba ya ba da umarnin tsaurara tsaro. Baba ya kuma amince da tura wasu jami'an 'yan sanda zuwa wasu sassan ƙasar nan tare da kayan aiki domin ƙarfafa tsaro ta har zuwa bayan shagalin sallah. Sifetan 'yan sandan har wa yau ya bayyana cewa wannan umarnin wani ɓangare ne na ƙoƙarin da hukumar 'yan sanda ke yi na inganta zaman lafiya a faɗin ƙasar nan, sannan ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya cewa hukumar 'yan sanda ƙarƙashin sabon tsarin da ya zo da shi za ta inganta tsaro da kuma gano hanyoyin daƙile ayyukan ta'addanci da Najeriya ke fama da su. Ya kuma tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa hukumar 'yan sanda ƙarƙashin sabon tsarin da ya zo da shi za ta inganta tsaro da kuma gano hanyoyin daƙile ayyukan ta'addanci da Najeriya ke fama da su. Sai kuma labarin ƙetare, hukumomin Gaza sun tabbatar da hallaka wasu sojojin Isra'ila bayan da suka harba rokoki daidai kan iyakan yankin Isra'ilan a wani abu mai kama da ramuwar gayya. Tun makon da ya gabata ne dai Rikici ke ƙara tsananta kusan kowace rana, inda ƙasashen biyu ke harba makaman rokoki a tsakaninsu, abin da ya yi sanadiyar mutuwar Falasɗinawa 56 da kuma Yahudawa shida. Ya zuwa yanzu dai Yahudawa 100 sun jikkata, a yayin da Falasɗinawa kusan 250 ke kwance a gadon asibiti sakamakon yadda ake musayar harba makamai a tsakanin juna. Ita ma ƙungiyar Hamas ta ce manyan kwamandojinta da dama sun rasa rayukansu sakamakon hari ta sama da sojojin Isra'ila suke kaiwa yankin, cikinsu kuwa har da babban kwamandanta Bassem Isa. Da yake jawabi bayan kisan, Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana kisan babban kwamandan a matsayin nasara, yana mai gargaɗi kan cewa rayukan Falasɗinawa na cikin haɗari. Sai dai kuma da yake mayar da martani, ƙungiyar Hamas ta ce dakarunta sun shirya tsaf don yi wa sojojin Isra'ila lugudan wuta. Baya ga kisan sojojin Isra'ilan da suka mutu, Hamas ta kuma ce ta jikkata wani sojan Isra'ila guda ɗaya. Sojojin Gaza sun harba makaman roka zuwa Isra'ila sama da 1,000 tun daga ranar Litinin ɗin makon jiya zuwa yanzu, kamar yadda rundunar sojan Isra'ilan ta bayyana. Sai dai ita ma ta ce ta hallaka manyan kwamandojin Hamas ɗin da dama. To sai kuma labarin wasanni. Hukumar kula da wasan ƙwallon ƙafar Turai UEFA ta fara ɗaukan matakin ladabtarwa kan ƙungiyoyi uku da har yanzu suka ƙi yin watsi da shirinsu na neman shirya gasar European Super League, da suka hada da Real Madrid da Barcelona da kuma Juventus. A ƙoƙarin ɗaukar matakin, UEFA ta naɗa kwamitocin ladabtarwa don gudanar da bincike game da yiwuwar keta dokokin UEFA da ƙungiyoyin suka yi dangane da gasar ta Super League da ke neman zama kishiya ga gasar zakarun Turai ta Champions League. Hukumar ta ce za a ci gaba da ƙarin bayani game da wannan batun a lokacin da ya dace. Hukumar ta UEFA a makon da ya gabata ta ce za ta ɗauki matakin da ya dace akan ƙungiyoyi uku da har yanzu ke goyon bayan shirin Super League, wato gasar da za ta tabbatar da mambobin da suka kafa ta shiga a kowane kakar wasa ba tare da sun yi wasan neman gurbi ba. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka tattara muku a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.